Shehu ya yabi manzon Allah iya iyawarsa, ya yi mai baitoci sama da dubunnai. Wanda ya yi wannan baitocin sama da dubunnai, shi kuma wani baitukan ya zo ya ɗauko, yake ta bibiyar sai yake ta bincike. Wai a lalle sai ya gano baiti ɗaya wanda yake wata magana wacce take nuni da cewa ya saɓa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam domin ya rushe wancan aikin da shehu yayi. To shin shi wanda yake yayi baitocin nan masu yawa akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda soyayya, da shi wanda yake bincike a cikin baitocin da aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda soyayya, yake so lalle ya samu gyara domin ya tauye wancan baitocin da aka yi na soyayya, to da shi da wanda yake so ya tauye ɗin, wane ne masoyin annabi na gaskiya? Kai ka duba wannan lamarin, kai ɗalibin ilimi da kai nake, ka dinga nazari akan abin da malamin ka zai faɗa ko kuma abin da malamin ka zai zo da shi. Ga wanda yake nuni da a so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma wanda yake nuni da aki abin da aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na girmamawa da darastawa, wane ne masoyin shugaba na gaskiya? In buɗe muku aiki a bayyane a buɗe, na rantse da Allah soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a bayyane ciki, masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ma a bayyane suke. In ka so ka bi hanya ta gari, in ka so kuma ka bi ta banza. Mu dai mun san Ubangiji subhanahu wataala shine gatan mu kuma shi yake kula da mu, kuma abin da muke kai muna kan doron gaskiya, saboda muna jin zillan soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ƙirjin mu. Allah mun gode ma da ka sa muke ganin girman shugaba sallallahu alaihi wasallam a dare